Cewa ya ga manzon Allah cikin bacci. To yanda cewa ma suka ya ga annabi cikin bacci, ai da sauƙi ko? Tunda duniyar musulmi ba ta yi saɓani ba wajen ganin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin mafarki. Amma maganar wani ce maka ya ga annabi ƙuru-ƙuru, da wannan ko gabakin wa ka ji ta, maganar banza ce. An gane? Kuma masu cewa fa suna ganin annabin nan, ba wai fa ba sa ganin wani abu ba ne. Da gaske wallahi suna gani, amma abin da ba zai yiwu ba. Shi yasa ake so musulmi ya karanta sifar manzon Allah ya san shi, ko kuwa? Dan manzon Allah ba cewa shedan ba zai iya zuwa ce maka ni ne annabi ba, a'a, cewa fa inna shaytana la yatamassalu bi. Sura ta ce shedan din ba zai iya ɗauka ya sama kanshi ba. Don baka karanta surar annabi ba, ka sanya sifar annabi take a ilimi, abu ne mai sauƙi shedan ya zo ya wasa da hankalinka ya ce maka shi manzon Allah ne. Kuma yana yi ma wasu da yawa a cikinsu. Mutum ya ga wani abu kawai ya fito sai ce annabi ya gani. An fahimta yi. Fa zakara lahu, ya ambata gare shi, min asbabi rif'ihi wa raf'ihi, daga cikin sababban ɗaukakansa, baina aqranihi, tsakanin tsaransa, shine khidmatuhu lis-salihina, yin hidima ga mutanen ainihin wato kirki. Akwai, kamar yadda muka sha faɗa, cewa wani daga cikin waɗanda suke wannan da'awa ɗin, akwai wanda ya yi da'awar cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya zo ya bayyana gare shi, ya ga manzon Allah. Da ya ce ya ga annabi a nan cikin wanda waɗannan cikin waɗanda suke ‘yan ɗariƙu ne ba, amma ‘yan ɗariƙun na ƙadiriya, ya zo ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma shi kansa da ya yi da'awar cewa ya ga annabi, ya faɗa daga ƙarshe wani ne ya zo ya bayyana gare shi ya ce mai shi annabi ne. Bari mu duba mu gani, in mun gani mu saka sautin saboda hujja da dalili. Kar ku ɗauka ko ba sa ganin wani abu. Wallahi suna ganin wani abu, amma kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke gani ba, wani abu suke gani can daban. A zo a yi ta rigima da su, mutum ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane? To kun ga sai ya ce khidmatuhu lissalihin wa mahabbatuhu li ahli albayt, yayi wa bayan Allah mutanen kirki hidima, sannan sai san sa ga Ahlul Bait. Wa yadhkuruna, suna ambata cewa annahu yara Ali bin Abi Talib fil manam, yana ganin Sayyidina Ali a cikin bacci, ila ghairi zalika, zuwa wani wannan, mimma ya atabiruhu shumi, cewa yana ba da labarin yana mafarkin ya ga annabi, yana mafarkin ya ga Sayyidina Ali. To kaga mu, kamar yadda na faɗa na ce, su wa'annan da suke cewa suna mafarki, ai da sauƙi. Mu fa yanzu ƙuru-ƙuru mutum zai ce maka ya ga annabi ba, ƙuru-ƙuru zai ce maka ya ga annabi, ba wai a mafarki ba.
Ganin ido ƙuru-ƙuru mutum zai ce maka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce ainihin wato rigiman ma da ake yanzu. To shine sai malam ya ce wa yadhkuruna annahu wa yaqulu, wato shi Kunsari yana faɗa fitar da matihi cewa annahu min asbatihi, daga cikin jikokinsa akwai ash-Sheikh Abdul Karim bin Muhammad al-Mahrum bi Sibt Bishr al-Hafi, wa annahu kana min ulama al-imamiyya. Da ka ɗansa ko jikansa sai da ya zamanto yana daga cikin malaman 'yan Shi'a imamiyya. Wannan ya zo cikin Raudatul Jinan ko Raudatul Jannat, mujalladi na 2, shafi na 129 da shafi na 134. Wa Tara'iqul Hada'iqi kama fi As-Silatu Lishaybi, juz'i na 1, shafi na 385. Sai ya ce fa Shi'atu tusni alaihi, in Shi'a suna yabansa, wa kadhalika sufiya, haka nan sufaye suna yabansa. Wa yaqulu al-Khatib al-Baghdadi hina dhakarahu, ya ce inna islam ahad ajdadihi, ɗaya daga cikin musuluntar ɗaya daga cikin kakanninsa, kana ala yadda Ali bin Abi Talib, ta hannun Sayyidina Ali ne. Wannan ya zo cikin Ar-Risalatul Qushayriyya, juz'i na 1, shafi na 85, da kuma Tarihu Baghdad al-Khatib, juz'i na 10, shafi na 280 da 79. Kamar yadda dai yanzu kana ji kana kallo, wani lokaci abubuwa sai su yamutse. Na faɗa na ce ba wai dan ba a samu ba da nasaba ingantacciya, sai dan ba wannan ba ne asali, ba akan shi Allah ya gina mutane ba ko ya aiko su. Samun wanda yake da alaka da gidan annaba a ce jikan annaba ne. An fahimta yi? Ka duba yanzu kaga kwanan nan, ba ka kwanan nan suna rigima ba, wai wani ya kirkiro wata ɗariƙa, sunanta ɗariƙa Fatimiya. Eh, ko ɗariƙa Fatimiya, suna nan suna rigima da shi, sun ce ya shigo da sabon addini. Ai daga ɗariƙa Shehu Tijjani an gama, ba wata ɗariƙa a duniya wasu sunanta ɗariƙa Fatimiya. Eh, saboda haka sai a ce wannan sharifi ne, wannan ma sharifi ne, kuma kirikiri wannan sai a ce sharifi ne, sai ya magana, sai wani ya fito ya ce shi wannan da aka ce sharifi ne ƙarya yake, maƙaryaci ne. Ana samun wannan tsakanin yin Shi'a, saboda a ƙa'idar Shi'a duk wanda ka gani da wannan baƙin rawanin to sharifi. Sai ya magana, wannan Shi'an ya fito da zage shi ya ce ƙarya yake. Kaga kenan ya zagi jikan wa? Ya zagi jikan annabi. Ko wani ya fito ya magana a ce sharifi ne, wani ya fito ya mai raddi. Haka ake, kuma an ce duka duk sharifi ne. Eh, to ahli sunna ba suka damuwa da wannan ba a matsayin usul, saboda asali annabi Allah ya aiko ya ce abi, sannan ya ce wa in tuti'uhu, in manzon Allah kuke bi za ku samu shirye. Shi yasa tambaya ta huɗu a kabari da za a yi wa mutum banda man rabbuka, ta biyu ita ce man nabiyuka, sannan wa ma dinuka. Za a tambaye ka waye annabinka, sannan me addininka, ita za a tambaye ka. Duk wanda ka ba da amsa in aka ce maka waye annabinka, ka faɗi wanda ba shi ba, to matsala ne a kabari. Wadaka alal itlaq, mu jama'ar ahli sunna babu wani ɗan adam da Allah ya lizumta mana mu bi shi 100% sai manzon Allah. Tun daga kan duk wanda ka sani wanda ba shi ba, biyayya san murtabita ce da bin Allah da annabi, shi ma wannan mutumin tana da ƙaidi. To wannan yasa yanzu sa Imam Shafi'i da nasaba ingantacciya yana da alaka da gidan manzon Allah, amma baka cika ganin ahli sunna sun ɗauki wannan abun a matsayin shine abin da ɗaya daga cikin a'imma na mazahibul arba guda hudun nan yana da wannan nasaba, amma ba shi ba ne abin da ko shi ya tinƙahu da shi. Rukunsa da sunnar annabi da binta shine babban abin jigon abin da ake takama da shi. Ina fata an fahimta. To za ka samu ana ta rigingimu da saɓani akan wannan matsalolin nasu ko a nan Najeriya.
Sannan mutum na biyar shine Taifur bin Isa Abu Yazid al-Bastami ko al-Bistami, wanda kuma shine dab'i ingantacce, Abu Yazid al-Bistami da kisra, ba Bastami ba da fataha. Ya rasu hijira 261. Ya ƙulu al-Khunsari, ya faɗa a cikin tarjamar sai ce: ash-Shaykhul Arif al-Murshid al-Kamil al-Wasil al-Mutaqaddim al-Fadil al-Mutasawwif min arbab at-tariqati, yana daga cikin iyayen gida manya-manya a ɗariƙa, mausufin, wanda aka siffanta shi bai tamamiyatul ma'arifa, da cikakken ma'arifa, wa kasaratin riyada, ga yawan riyada shine tarbiyya. Walahu maqalatun kasira, yana da maganganu masu yawa, wa mujahadatun mashhura, da ƙoƙari wanda ya shahara, wa maqamatun mahmuda, yana da matsayi waɗanda aka yabo, wa karamatun zahira, yana da karamomi inda suke a fili. Wa zakara an ba'd ulama'i Shi'a annahum dhakaruhu, shi Kunsari ya ambaci cewa an ambata daga cikin malaman Shi'a, sun ambaci cewa min jumlati talamid Imam Ja'far as-Sadiq, wa yana daga cikin ɗaliban al-Imam Ja'far as-Sadiq, wa annahu kana saqa'an lidarihi wa mahruman ala asrarihi. Sannan yana daga cikin wanda suke shayarwa a gidansa, yana daga cikin wanda suka san asiran gidan al-Imam Ja'far as-Sadiq. Wa dhakaru annahu kharaja anil awtani, sun ambaci cewa ya fita wato daga ƙasashe, wa safara 30 sanatan murtada, ya fita shekara wajen ainihin wato 30 yayi tarbiyya, wa khadama 113 min al-mashayikh, yayi wa malamai 100 wato da wajen 13, hatta wasala ila khidmati Imam Jafar, ta hanyar yi wa malamai hidima ne har sai da ya kai zuwa ga al-Imam Jafar Sadiq. Fa wajada fi khidmatihi ma huwa al-maqsud, a wajen hidiman al-Imam Jafar Sadiq ya samu abin da yake buƙata. Muna ci gaba da faɗa wa duniya cewa al-Imam Jafar Sadiq ba fa shi da alaka dawa da shi a alaka ta ainihin wato ta nesa ko ta kusa. Saboda haka in Shi'a runtu suka yi suka ce al'imamu Jafaru Sadiq ɗan Shi'a ne, Jafaru Sadiq bai da alaƙa da Shi'anci, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ina fata an fahimta. Wannan bayanin mun sha yin shi a gurare daban-daban don mutane su sani. Kuma yanzu tunda duniyar ilimi ya zamanto kaman a gida ɗaya take, in an faɗa abu in mutum bai yadda ba, ai yanzu yanzu nan yana iya yin searching ya tabbatar ko dan ya tabbatar da abin da ake faɗa. Laka al-Imamu Jafaru Sadiq dan shi ake jingina kansu zuwa gare shi. Cikakken sunansa shine Abu Abdullahi Jafar bin Muhammad bin Ali bin Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib Al-Hashimi Al-Qurashi. Idan ka ɗauko alkunyarsa Abu Abdullahi da yake nan ko, to Jafar, Jafar ɗan Muhammad, kaga biyu kenan. Muhammad kuma ɗan Ali ko, Ali kuma bin Hussein, Hussein kuma ɗan Ali bin Abi Talib. Tsakaninsu zuwa sai na Ali kusan mutum huɗu ne. An haifi al'imamu Jafar Sadiq hijira na shekara 80 a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'imamu Jafar Sadiq ya rasu hijira 148 ya rasu. Kusan tazararsu da al'imamu Abu Hanifa shekara ɗaya ne wajen haihuwa. An haife kamar da shekara 80, aka haifi al'imam Abu Hanifa da shekara 81. Wannan shi ne. An yi wa al'imamu Jafaru Sadiq laƙabi da Sadiq ne saboda mai la'annahu lam yu'far anhu al-kadhib, saboda ba a san ƙarya tattare da shi ba tun san da ya taso. ‘Yan Shi'a sai suka ɗauke shi suka sa shi a matsayin shi ne imami na shida. Shi yasa muka ce muku Musa ɗansa shine imami na bakwai a jerinsu, suka sa shi a matsayin shine imami na ainihin wato a shida a tsarin 'yan Shi'a, amma bai da kowace irin alaƙa da su. Ƙarya suke yi.
Al-Imam Jafaru Sadiq ba ainihin wato ɗan Shi'a ba ne. To wannan al-Imam Jafaru Sadiq ɗin da ake magana, yadda yake jika ta ɓangaren Sayyidina Ali ta ɓangaren uba, to haka yake jikan Sayyidina Abubakar ta ɓangaren wa? Ta ɓangaren uwa. Dan mahaifiyarsa kowa ya sani cewa tana da alaƙa da Abubakar Siddiqu, Allah ya kare su da yadda. To shi yasa in ka karanta tarihi ingantacce, rigingimun da mutanen nan suke so su haɗa a musulunci ba za su taɓa samun damar haɗa wannan ainihin wato rigimar da suke so su haɗa ainihin wato a musulunci ba. To shine sai malam yake cewa a wa zakaru, suka ambaci cewa anna silsilata asanidi sufiya, wato silsila ta isnadin sufaye, tantahi ila a'immatuhum al-ma'sumina, tana karewa zuwa ga a'imma ma'asumai, kan tiha isa'iril ulumi, kaman karewar sauran ilmin muka, wal hikam, da hikimomi, wal ma'arifi, da ma'arifofi, ilaihim, zuwa gare su. Wa anna minha as-silsilatu at-tayfuriyya, daga ciki akwai silsilar da suke ce mata at-tayfuriyya, wallati akhadaha Abu Yazid, wannan shi Abu Yazid ya karɓi wannan silsila din an Imamuhum as-Sadiq, daga al-Imam Ja'far as-Sadiq, haka suke faɗa. Wadalika ba'da an khadamahu 18 sana, bayan ya masa hidima shekara ainihin wato 18. Faqala lahu as-Sadiq, sai al-Imam Ja'far as-Sadiq ya ce masa yawmin watana, hatil kitaba min ar-rab, da komai littafi. In an ci arraf shine lauhun tudau alaihi alkitab, allan da ake dora littafi a sama, kaman ka iya cewa kanta haka wacce za a dinga dora littafi amma a sama take. Faqala, sai ce, yabna Rasulullahi, wa aina arraf, ina raf ɗin nan yake? Faqala, sai ce, fawqa ra'sika, gashi nan saman kanka. Wa anta mundu sinina indana wa ma ra'aita arraf, shekaru wajen 18 kana tare da mu kana mana hidima, amma wannan allan da ke saman ka ga littafi nan baka taba ganin shi ba. Faqala, sai ce, yabna Rasulullahi, shuguli bika wa bi anwarika mana'ani an hada, ai shagaltuwa ta da kai da hasken da nake samu a gurin ka shi ya shagaltar da ni, shi yasa hatta wannan abin da ke kaina ma ban taba ganin shi ba. Faqala lahu, sai ce masa, qad tamma laka al'amru, ai al'amari ya cika gare ka yanzu, inda ila Bistama, to yanzu ka tafi Bistama, inda Bistami din nisba ne zuwa ga garinsu. Shine za ku ji rigirigi kafin ya rasu yana cewa wai Abu Yazid al-Bistami ya ce, man Arafa ne, duk wanda ya san ni, wa Arafa ismi, ya san sunana, da kalal janna. In ne ka san sunan Abu Yazid al-Bistami, to shikenan, daga sanin sunansa shikenan kai ka shiga aljanna. Wad'un nasa, ka kira mutanen, ilallahi subhanahu wa ta'ala, zuwa ga Allah, wa ila rasulihi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila awliyaihi. Naga Dr. Birnin Kudu yayi wata magana, an samu wasu suna ta ƙoƙarin wai sai sun mai gyara. Maganar da ya ce abin da Bahaushe yake faɗa, kayan Allah nawaye ba ka Bahaushe ke cewa da ababin tauhidi da aƙida, wannan maganan kuskure ce. Abin da ya kamata a ce kayan annabi ne nawa? Na Allah. Kun san akwai karin maganan da Bahaushe yake yi amma ba daidai ba ne. Ita ce kwanaki Malam Nuhu Ribadu ya ɗauka sai ya faɗi ɗaya daga ciki. To wasu marasa insafi sai da suka tashi sai suka ba Bahaushe ba ne ke cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Wannan maganan ita ma kuskure ce. Suka je asibitin ƙashi ka gani, in hannun mutum ya samu matsala ko ƙafarsa, ba kyauta ma ake yankewa ba, sai an biya a yanke. Amma sai Bahaushe sai ce wai hannunka ba zai yi riɓe ba ka yanke kaiwa. Galat, kuskure. Ko Bahaushe ya ce wai idan gemun ɗan uwanka ya kama da ruwa ku da wuta ka shafa mana kawa, ka ga mugunta ne. Ga inda wuta ta kama kuma ka ce wai ka shafa mana ka ruwa. Idan lala gidan makocinka ya kama da wuta, Me ya kamata kai gidanka ka zuba mai ruwa ko ka kai gudunmawa a kashe wuta? Eh, kaga akai agaji. Idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, abin da ya kamata a yi a tare a kashe mai, a kashe wutar, ba wai ga inda ake buƙatar ruwa ba can kuma wai a ce wai kai nan wai nashi ya kama da wuta, wai naka a shafa maiwa ruwa. To wannan na ciki. Ko Bahaushe ya ce idan jifa ta tsallake ka ta faɗa kanwa, kaga ba dai ba musulunci ba ne. Abin da ya kamata in jifa ta tsallake kar ta faɗa kan kuwa. A babin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. To wannan yana daga cikin nau'in cewa kayan Allah nawa? A'a, abin da ya kamata a ce kayan annabi nawa yi. To da ya tashi